Gashi.
Lauyan wa a baya?
Lauyan wanda ake ƙara Sheikh Abduljabar Nasiru Kabara.
To a yau gashi kun bayyana cewar kun fita daga wannan shari'a, me ya janyo haka?
Abin da ya janyo haka shine tattaunawa da muka yi tsakanin mu da wanda ake ƙara. Mun yi wannan tattaunawa ranar Talata 14 ga watan Septamba. Kuma daga wannan tattaunawar da mu da wanda ake ƙara ɗin muka samu matsaya cewa janyewar mu shine maslaha akan wannan shari'a. Sai dai za a yi haƙuri a doka ta aikin lauya, abin da ya faru tsakanin lauya da wanda ya tsayawa, ko da bayan ya daina tsaya masa ne, sirri ne wanda haramun ne a bayyana shi. Don haka shine iya abin da za mu iya faɗa. Mun samu matsaya tsakanin mu da wanda muke wakilta a baya, Sheikh Abduljabar Nasiru Kabara, cewa janyewanmu shine maslaha, don haka muka janye.
Ya yi zargin kamar cewar wai ku kuka hana shi magana a zaman baya, yana roƙon kotu da ta ba shi dama ya yi maku tambayoyi.
Ina matsayin ragowar?
To ba wannan wani abu ne kuma kamar dai ya faɗo akan abin da na ce, ba ni da hurumin da zan ce ga abin da muka tattauna ko ga wasu maganganu da muka yi tsakaninmu da shi. Ko ba komai a harkar jarida kuna da aiki na tantancewa, ma'ana balancing. To shi wanda ake tuhuma yanzu haka yana gidan kaso, ba ku da access da shi. Idan na faɗi magana ba ku da hanyar da za ku yi balancing. Don haka zai fi mu tsaya akan takardar da muka bayar a kotu cewa mun yi matsaya da shi akan cewa janyewanmu ita ce maslaha, don haka muka janye.
Ina
To kana
Okay, sir, you submitted.
matsayin ragowar lauyoyin?
batun cewa maslaha ce janyewar taku, za mu so mu ji mu fahimci cewa kamar saɓani ne ya shiga, rashin jituwa ne ya shigo kanku, ko a'a, kamar wasu da suke raɗaɗi da suke yawo cewa kamar ko kun janye ne saboda wasu buƙatu da aka bi ku da su ta ban ƙarƙashin ƙasa.
To lalle dai ba wata buƙata da aka bi mu ta ƙarƙashin ƙasa. Sannan zan iya cewa ita wannan janyewa ba mun janye ne saboda mun lura ko ba shi da gaskiya ko wani abu ba. Har yanzu muna da sanin cewa ana zaluntarsa ne. Kuma muna sa ran in dai za a yi wannan shari'a tsakani da Allah, a ƙarshe zai samu nasara. Amma babban muhimmin abu shine shi lauya ba zai tsaya wa wanda ba shi da kwanciyar hankali da shi ba. Don haka tunda mun yi matsaya akan cewa janyewanmu ɗin ita ce maslaha gare shi da kuma wannan shari'a tashi, shi ya sa muka janye ɗin.
To bai gamsu kenan da tsayawar ku ci gaba da tsaya masa ba ko me?
Sir, you are.
Ba kuma wata barazana ba ce ta sanya kuka janye.
A'a, ba wata barazanar da za ta sa mu
Eh, kamar dai
It's
janye.
kalaman ka sun nuna.
okay. The rationale behind the letter you forwarded before the court today.
We had a meeting with the defendant on 14th September 2021, that is 2 days ago. And at that meeting, all the lawyers that withdrew, five of us, we had a meeting with him, and the meeting lasted till about 5 o'clock in the evening. The correctional facility endured with us, even though it was out of time for visitation. After that meeting, we had concurrent agreement between the lawyers and the defendant that it would be in the best interest of the defendant for the five lawyers to withdraw from the case, and that is why we have withdrawn.
Can you tell us briefly what is the major issue why you decided to withdraw?
Apology to the journalism and the journalists. There is a rule that once there is a relationship between a lawyer and a client, whatever that happened between them, whatever information that they gathered is confidential, and it is prohibited for the lawyer, whether he is standing for the client or he has ceased to stand, to reveal that information. So I cannot give you the details of our discussion or the reasons for his decision for us to withdraw, because it would be in breach of rules of professional conduct.
But as a lawyer, did you have confidence in this court to discharge justice on this case?
I have confidence that this court would do justice to him.
Thank you.
What is the stand of the remaining lawyers?
I don't know, and I cannot speak for them.
I not speak for them.
Ɗan gyara, Kyaure, sai ka yi gefe fa Kyaure.
Abin da ya faru a kotu yau da cewa zama da aka yi an ɗaga
Domin a samu rahoto daga asibitoci guda biyu wanda kotu ta tura a yi wannan binciken. An kuma samu wannan rahotanni guda biyu, ɗaya daga asibitin masu taɓin ƙwaƙwalwa na Dawanau, ɗaya kuma daga asibitin Murtala. A duka rahotannin nan guda biyu an karanta su a gaban kotu a Turanci kuma an fassara su bisa umarnin kotu. A rahoto na farko akan jinsa, an tabbatar da cewa yana ji, haka nan kuma rahoto na biyu ya nuna yana da hankali, cikakken hankali, bai da taɓin ƙwaƙwalwa. To daga nan sai kuma lauyoyinsa suka gabatar da takardar cewa suna so su janye daga wannan shari'a. Ba a sa lauya dole ya yi aiki, yana da dama ya yi aiki, yana da dama ya janye. Mu a ɓangaren mu ba mu yi suka ba mu janyewar su. Da haka kotu ta ba su dama suka janye. Sun janye kuma dole a tambayi shi wanda ake tuhuma, to ya ake ciki? Zai ci gaba da shari'a da kansa ne ko zai nemi wasu lauyoyi? Ya yi bayanin dalilin da ya sa lauyoyinsa suka janye, wannan abu ne tsakanin su da kotu. Amma dai suna da damar janyewa kuma sun janye, kotu ta ba su dama sun janye. Shi kuma an ba shi dama ya kawo wasu lauyoyin in yana da niyyar haka. Ya ce eh, lallai yana da buƙatar haka. Da haka kotu ta ɗaga sati 2 a dawo 30 ga wata, lokacin da zai gabatar da wasu lauyoyi da za su kare shi. To haka matsayin da aka ɗauka.
What happened in the
Pardon?
Samu
Not that the last